أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 29 ga watan Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 27 ga watan 8 miladiya shekara ta 2022. Kamar da kuka sani, yan uwa, muna cikin karatun wannan littafi na Bulugul Maram, wanda a cikin shi muna ɓangare na abin da ya shafi cinikayya da mu'amala. Ƙarƙashin wannan, har wa yau muna babi wanda ke magana game da gado. Mun ji bayani game da ma'anar gado da hikima da ta tattaru akan gado, da waɗanda suke gado da waɗanda ba sa gado, da yadda kowa ake bashi nashi kaso waɗanda suke yi, da in ga wane wane bai gado, ga in ga wane ga abin da ya kamata a ba wane, amma in baya nan ga abin da za a bashi. Duka mun ji wannan. Mun ji dalilan da ke sa a yi gado, mun ji kuma dalilan da ke hana a yi gado. To muna cikin wannan ne sai lokaci ya muna halin shi. Yau za mu tashi hadisin Sayyidina Jabir radiyallahu anhu. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an Jabir radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استحل المولود ورث. إذا استحل المولود ورث. Wannan hadisi wanda Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mashi yarda, rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Abu Dawud da Imam Ibn Hibban duka sun rawaito wannan hadisi kuma sun inganta shi a cikin littafansu da cewa a wannan hadisi ne ingantacce. Sayyidina Jabir yake cewa annabin tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, idan ɗan da aka haifa, al-maulud, an ka ce al-maulud ba janda ba ce, yana iya ɗaukar namiji, yana iya ɗaukar mace. Mun gane ko jama'a ko? Yana ɗaukar namiji, yana ɗaukar mace. Idan abin haihuwa istahalla, lokacin da ya faɗo ya yi kuka, ya yi hargowa, ga al'ada a inda aka sani idan yaro yana lafiyayye, idan ya faɗo ya abin nan aka haife shi zai yi kuka. Wannan shine cikin alamun da ke nuna cikin ƙoshin lafiya. Da muna ganin likitoci ma in yaro bai kuka ba har dukan shi ake domin ya yi kukan. Akwai ila hikimomi da suke tattare da wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in yayi wannan kukan, waris, zai yi gado. Mafhumul mukhalafa kenan.
Other way round, in bai yi ba, an haifi yaro amma ga shi da cikakka halitta amma kuma bai zo da rai ba, kamar da ake cewa bai zo da rai ba, to baya gado. Wannan me yake nufi kenan? Idan mutum ya mutu ya bar matar shi da ciki, za a jira. Wannan shi aka fi so, a jira, kada a raba gado, a jira har ga Allah ya sauke ta lafiya. In kuma Allah ya sauke ta lafiya, namiji ne ta haifa ko mace, ɗa ɗaya ne ko ɗa biyu, duka yana iya ɗauka haka. Ya zo da rai ko bai zo da rai ba, duka haihuwarta shi ke determining ɗin gado na abin da mafi yawa mutane za su samu. A haihuwarta shi zai determining ɗin cewa in bai a ƙaddara bai haihu ba, ko da ya haihu, yana determining ɗin abin da uba zai samu, yana determining abin da in yana da ya mace abin da za ta samu. Mun gani? To don haka abin da ya fi shine a jira har Allah ya sauke ta lafiya. In kuma magada suka ce a'a, a raba dukiyar, suka yarjejeniya tsakaninsu akan raba dukiyar, malamai suka ce sai a duba a ga al'ada ta haihuwa ta mutanen abin nan, mafi yawa mai aka fi haihuwa. To idan an fi haihuwar mutum ɗaya, a jariri ɗaya, sai a fidda kaso na mutum biyu. Wannan shi ake ce al'ahazu bil ahwat. Don haka za a fidda gadon mutum yaro biyu ko yarinya biyu. In Allah sa aka haifi ɗaya, sai a koma sauran da ya rage sai a raba ma mutane according to abin da ya kamata su samu. In kuma biyu ɗin ne, shi kenan. In kuma mutanen wuraren suna haihuwar mutum, mace ta haifi mutum uku ko biyu, in biyu ne sai a fidda na mutum uku, in uku ne a hidda na mutum huɗu. Amma dai duka wannan lissafe-lissafen an fi son in so samu ne, muna ji ko jama'a ko? In so samu ne an fi son a bari har ta haihu. Saboda kamar da muka ce, in ta haihu za a jira a gani yaron ya zo da rai ko bai zo da rai ba. Kuma in ya zo da rai ɗin nan, dan shi ne ana son ungozoma adila ta tsaya, saboda ana haihuwar shi ita ake son ita za ta yi shaidu cewa lalle wannan yaron ko da aka haife shi da rai aka haife shi kafin shi mutu. Wannan a lokacin da an haife shi amma ya koma, amma kaga in bai koma ba, wannan babu wani ma magana shaidu. Amma ko da aka yi kila a haife shi ya abin nan ya koma, to ya kamata irin wannan situation a samu ce adila ungozoma da za ta tsaya domin ta ba da shaidu. Mun gani? To don haka a cikin sharaɗan da akwai sharaɗi biyu da ke sa a ina a rufe mana tagogi da yake ana ruwa sai abin ya rura ta ragu. Dalla dan a rufe mana wannan ta abin nan ƙofar. Ko kuna ji abin da nake faɗa? Domin ya ɗan ragu ko? Ni'ima Allah tana sauka. Yana cikin lokutan da ake karɓa addu'a, lokacin inda nuzulul matar, kamar da ya zo a cikin hadisi, lokacin da ruwa ke sauka Allah yana karɓar addu'a. Fatar Allah biya mana buƙatocin mu, Allah ya taimake mu. Muka ce sharaɗi biyu. Na ɗaya, a tabbatar da samun cikin Mata a lokacin da a mahaifin shi ya rasu ko wanda zai gado nan, ba mahaifi ba kawai fa, kun gane ko? Da duk wanda yake gado, a tabbatar da me a abin nan akwai cikin shi. Cikin nan ko da lokacin nan ya shiga, ko da nutfa, ko da ɗigon maniyi ne. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ana tattara halittar ɗan adam fi batni ummihi 40 yawman, yana kwana 40 nutfatan, summa yakunu alaqatan, summa yakunu mudghatan, summa yursalu ilaihi malaku. To ko da first stage ne na ciki, ya za a iya gano wannan? Shine bayan rasuwar shi mamaci, a haifi yaro da wata 6 ko abin da bai kai wata 6 ba kuma shi rayu. Mun gane ko jama'a ko? Ko abin da bai kai wata 6 ba kuma ya rayu. To wannan za a tabbatar da cewa lalle cikin wannan ne wanda ya rasu. Kun gane? Har wa yau a ciki, kamar da ya tabbata a shari'a, ciki yana iya zama a cikin cikin mace har shi shekara 4. Kun gane ko? Har yayi shekara 4. In yayi shekara 4, to in an tabbatar da akwai ciki na wancan har shekara 4 ba ta samu ta haife shi ba, to duka dai za a alakanta shi da abin nan da wancan wanda ya mutu. Don shi ne idan mace tana da ciki, sai a jira har ya tabbata har ta haihu domin a gano me ta haifa, namiji ne ko mace, ɗa ne ɗaya biyu ne ko ɗaya ɗaya. To a wannan shekara 4 ɗin in an tabbatar, amma idan aka tabbatar da ko da ya rasu ba ta da ciki, aka zo ma'ana cikin bai bayyana ba, abin kun gane ko? To idan ta zo ba za a yadda mata ba, yana yawa wasu abubuwa aka yi. Amma lallai a shari'a ciki yana kwancin ciki yana kai har shekara 4. Duk da cewa an taɓa samu a tarihi a kwancin ciki da ya yi shekara 7 aka haifi ɗa, amma wannan is a rare case. Aka ce ko da aka haife shi har da haƙoran shi. Akwai cikin magabata hadda wannan Abdulmalik ibn Marwan, cikin tarihin shi da ake faɗa, an haife shi wajen ya zauna a cikin ciki wajen shekara 4. Imamu Malik ma haka, wajen shekara 1 zuwa 2 yayi a cikin ciki. Mun gane ko? Amma yanzu da yake an samu ci gaba, in mace ma ta kai wani lokaci ba ta haihu ba, za a yi me ake cewa? Ba CS ba, inducing ɗin haihuwar domin ta haihu, saboda na cewa ruwan cikin na abin nan ƙarewa da sauran abubuwa dai. A wancan lokaci kun ga babu wannan. Haka akwai bambanci tsakanin ciki gashi ya girma ya isa haihuwa, haihuwar bata zo ba, da kuma kwanci na ciki. Ko lokacin da cikin kwantawa ne yake, kun gane ko? Wata 1, wata 2 sai ya kwanta, sai ya zama stages ɗin da yake ɗauka na girma babu abin nan. Ina likitoci, ku taimaka mana nan idan abin nan ba fagen mu bane. Mun gane ko? Amma abin da muka karanta, idan wannan kwancin cikin yayi ya kwanta, to a yanzu ma akwai maganukan da ake sha da abin da ake yi, sai ya koma komowa, ya bi hanya, ya bi stages ɗin shi. A can da wala Allah kila babu, sai kuma lokacin da Allah ya so ya tada shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka dai a tabbatar da sharaɗi na farko, a tabbatar da Samuwar ciki lokacin da a shi wanda za a gado ya mutu, already akwai shi, shine ake cewa rayuwa tabbatacciya ko wadda ake kaddarawa. Na biyu, ya kasance ko a haife shi da rayuwa, ko da ya mutu, mun gane ko, kai ko da abin nan mintuna ne 'yan kaɗan bayan ya an haife shi da rayuwa ya mutu, zai gaji shi mahaifin shi ɗin. Wannan abin da ake ke magana. To sai mu je hadisi na gaba. Don haka dai kun ga a nan ya nuna mana cewa idan mutum ya mutu kafin, idan ciki ya mutu kafin haihuwa, abin nan ba zai gaje shi ba. Yana cikin mawani'ul irs, rashin tabbacin rayuwar wanda zai gado. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi radiyallahu anhum qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Amr ibn Shu'aib, daga baban shi, daga kakan shi, dukkan su sahabbai ne. Gane ko? Amr ɗan Shu'aib da kakan shi da shi abin nan da baban shi da shi kan shi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: laisa lil qatil min al mirasi shay'un. Wanda ya kisa bai da gadon komai. Idan mutum ya kashe waton wanda yake gado, wannan hadisi duk da cewa mauqufi ne, waton ba mausuli ne zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma akwai hadisai wanda suke da daraja ta abin nan, waton wanda mausulai ne, waton sahihai kuma mausulai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda suke tabbatar da wannan, kamar laysa lil qatil miras. Mun gani wannan Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Malik a cikin Muwatta. Wannan hadisi ingantacce ne ko shi. To almuhim, wanda yayi kisa, kun ga cikin dalilan hana gado, mutum yana da dalilin da zai yi gado. Kila akwai dangantaka tsakaninsu ta jini ko ta auratayya ko ta 'yantawa, amma sai shi ya kashe wanda zai yi gado. To anan malamai suka ce baya da gado. Muna ji ko? Ba za a ba shi gado. Amma nan wannan shine general ƙa'ida. Amma nan wani irin kisa? Muna da kisa kala uku. Akwai qatlul amd, akwai qatlul khata, akwai qatlul shubhi amdin. Qatlul amd, ittifaqan tsakanin malamai, duk wanda ya kisa na da gangan baya da gado, baya da gado. Wani zai ce to ai ko shi kashe shi za a yi, lallai kashe shi za a yi, amma ai akwai lokacin da za a kashe mutum amma zai yi gado kafin a kashe shi, to baya da gado. Dan misali, a kaddara mutum ne ya kashe wani ko ya yi wani abu wanda a kisa ya haushi, amma kafin a kashe shi sai wani daga cikin wanda yake gado suka ya mutu, zai gaje su ko ba zai gaje su ba? Zai gaje su. To don haka condemned prisoner yana gado kafin a kashe shi. Ba a cewa to ai shi ke na rayuwar shi ba ta da abin, za a gaje shi. In aka gaje shi, magadan shi su gaje shi in ya mutu. Kun san wanda ake cewa condemned prisoner, ko da yana gidan yari yana jiran mutuwa, ba za a raba gadon shi ba sai an tabbatar da an kai shi an kashe fa. Da yana yawa wani abu shi faru, yana yawa ko a dawo kafin a kashe shi a gano shari'a nan ba shi bane. Ana da yawa ake yin haka, sai mutum ya yi shekaru yana jiran mutuwa, sai can a sake review, ko wani abu ya taso, ko wanda ya ce abin nan, wanda ya yi mashi ƙarya Ƙila ƙarya ya mashi, ya ce ya kashe wani abin nan, ya dawo ya tuban ma Allah, ya ce wallahi ƙarya shi kai mashi. Ana samun haka. To don haka condemned prisoner bai zama matacce ba sai an kashe shi. To nan wanda ya kisan da gangan ittifaƙan, yanzu yana iya ruwa ma ya yi kisan da gangan, waɗanda abin nan su ce ba su son a kashe shi, a biya su diya. To still dai ba a bashi gado, balle ma diya ita kanta ba a bashi. Saura nawa? Saura kisa nawa? Saura kisa na biyu. Sai kisa na biyu, a kisa na kuskure. Wannan kisa na kuskure, Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa kisa na kuskure, kun gane ko? Shi kan kai kan dukkan kisa ɗin nan, abin nan na da gangan ko abin nan da yake shi babu ma shubu amdin wajen shi, da gangan ko kuskure ne, shi ba zai gado ba. Don haka mace ce tana bacci ta taushe jinjirinta, ba ta sani ba ya mutu wajen gigin bacci, ba ta da gado. Likita ne ya yi abin nan, ya feɗe ɗan shi ko wani wanda yake gado, inda process ya mutu, ba ya gado a mazhabar Shafi'iyya. Kun gane ko jama'a ko? Ihin duka duk wani dalili da zai yasa dai kai ne dalili na mutuwar shi, baka da gado. Me dalilin Imamu Shafi'i? Ya ce wannan magana am ce, laisa lil qatili min al mirasi shay'un. Wanda ya kisa bai da gadon komai. Nan ba a bambanta ba, an ka ce wanda ya kisan kuskure ko da gangan. Don haka al'umumu yutraku ala umumihi hatta ya ati dalilu takhsisi. Don haka shi bai gan shi ba. Amma Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad ibn Hanbal sun togace wannan. Mun gane ko? Bambanci tsakanin kisa guda uku. Kisan da gangan bai da gado, bai da diya. Ma'ana ko da 'yan uwa sun ce to mun ji ka kashe shi, ba da diya, a sa banki a riƙa wa 'ya'yan shi abin nan, jujjuya ma 'ya'yan shi su ja jari, samu muna makarantar su, to ba a bashi diya, bai gadon diya, bai gadon abin nan. Sai kisa na kuskure ko kuma na da gangan amma kuma ya cincinta, kamar da Imam Ahmad ya ce. Kamar ya cincinta, mutum ne, kai alkali ne ko kai sarki ne, sai ɗan uwanka wanda ya kamata ka gada ya yi wani abu da ya kamata a yi mashi kisasi, ƙila ya yi zina, ya taɓa yin aure, kashe shi. Ko kuma kai mai yin bulala ne, bulala 80, yawa wani ƙazafi bulala 80, in the process kai mai bulala 80, an kai gudu, an kai daidai da ajali ya mutu. Mun gane ko jama'a? Ko kai ne jallat wanda ake sa shi abin nan, shi sare abin nan, ka sare mai kai, ba laifinka ba ne, kai aikinka ne, duka za ka gaje shi saboda ya cincinci kisa. Kun gane? To kun ga wannan da gangan ne amma ya cincinta. Na kuskure shi ma zai gaje shi amma ba zai gadon diya ba. Kun gane bambancin? Na kuskure zai gaji dukiyar shi, amma diyar da zaka biya akan kuskure kai ba haka cikin masu gadon, ko da kana cikin asubai din. Kun gane ko jama'a ko? Me ake ce ma wa'annan kisan? Mai bayanin su. Kisan da gangan kowa ya san shi, kana ji kana gani ka ɗauki bindiga ka harbe shi, ko ka ɗauki takobi ka sare mashi kai. Mai kama da gangan shi yana tsakanin biyu, ana iya tura shi a cikin wannan, ana iya tura shi a cikin wannan. Shine situation da ga al'ada Mutum wannan abin bai kisa, amma da gangan ka ɗauki abin nan ka kaddaki mutum da shi, sai aka yi daidai da ƙarin kwana ya mutu. To wannan kisan ba a ce mai kisan ganganci, ba a ce mai kisan kuskure, ana ce mai shubhu amdin, kisa mai kama da gangan. Yanzu ga al'ada mari bai kashe mutum, amma ka ɗauki abin nan kuna faɗa, ka ɗauki hannu ka watsa mashi mari, sai faɗi ya mutu. Ga al'ada bai kashe abin nan. Kaga in ga ciki ne ka yi mai noshi, shi wannan ka buge shi ga zuciya ko mi, shi ka yana kisa, wannan kisan gangan ne. Kun gane ko jama'a? Amma irin na mari ko bulala, wannan ba a ce mai kisan ganganci, ana ce mai kama da gangan. Kisan kuskure shine ba da sani ba a yi kuskure, kamar muka ce irin uwa ta taushe ɗanta, ko ana wurin da ake harbi, mutum ya abin nan na ya je bai san wani yana nan laɓe ba cikin ciyawa, ya tafi harbin wata dabba ya harbe shi, irin wannan. To me yasa shari'a ta saka cewa wanda ya kisa baya gado? Aka ce saboda ƙa'idar da muke da ita a shari'a, man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmani. Wanda ya gaggautar da wani abu nashi ne, ya cancince shi, amma kafin lokacin shi, to uquba da za a yi mashi shine a hana mashi shi. Wannan ka'ida ce mutarida, ba wai ga matsalar gado kawai ake buga ta ba. Kun gane ko jama'a ko? Duk mutum ya zo ga shi yana da hakki, yana ya nemi wannan abin, amma ya ƙi jira har lokacin abin ya yi, to abin da za a yi mashi uquba sai a hana mashi shi. Misalin wannan ƙa'ida, mutum ne ya auri mace cikin iddata. Kun ga lokacin za mutum yana damar shi auri mace, amma sai ya jira sai ta gama idda, iddan mutuwa ko iddar saki, sai gaugawa ya aure ta domin kada wani shi kasa shi. To za a raba auren, kuma yan ka raba auren, uquba da za a yi mai shine bai auren ta abada. Shikenan. Kun gane ko jama'a ko? Manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wannan ka'ida ce. Ko ga tarbiyyar yara, wannan ka'ida ana ɗaukar ta a yi amfani da ita. Duk yaro ya zo kafin a abin nan nashi, lokacin da aka mashi alkawari ko lokacin da ya kamata abin da ya zanzari abin nan cikin tarbiyya na abin nan, hana mashi shi, gobe ya sake. Kun gane ko? To shi wannan shi yasa aka hana abin nan. To sannan me yasa malamai suka ce shi wanda ya yi kisan mai kama da gangan kuskure kada a bashi, shi ma kada a bashi gado? Wanda suka tafi akan wannan suka ce saboda ƙa'ida har wa yau ta shari'a ta saddu zari'a. Saddu zari'a, blocking the chances wanda za su leading zuwa ga ɓanna. Suka ce da an bar ƙofan nan ta cewa in mutum ya kashe wanda yake gado bisa ga kuskure zai gaje shi, mutane za su laɓewa, za su riƙa laɓewa akan wannan, sai mutum ya yi forming ɗin wani abu ya kashe wanda yake gado, wanda idan aka ba miya lukin za a cewa kuskure ne, amma shi ya san yadda ya ɗana wannan abin, sai ya kashe shi, saboda ga al'ada ɗan adam ana an sa shi da son duniya da son dukiya. Khuliqa halu'a, sana innal insana khuliqa halu'a, yana son haɗama da handama da babakere. Mun gani? To don haka ɗan adam haka yake. To don haka in aka ƙyale ɗan adam, aka bar wannan ƙofa ta cewa zai yi gado, to da yawa mutane za su abin nan, za su kama kashe magadansu, iyaka a ce kuskure ne, daga baya su zo su yi gado.
Don haka akan yan shi ne Imamu Shafi'i ba abin nan ya tafi akan cewa su kuma wanda suka tafi suka ɗauki ƙa'ida guda. To amma dai ƙauli wanda ya fi shine cewa idan shine magana Imamu Ahmad cewa idan mutum kisa ne wanda na legitimate kisa wanda shari'a ta yadda, idan mutum ya kashe magajin shi ana ba shi gado. Amma in ya zama ba legitimate ne ba, wanda ana wa wanda ya kashe shi haddi, to ba za a ba shi gado ba. Kun ji formula ɗin ko? Duk kisan da akwai haddi a kan shi za a yi ramuwa, to babu gado. Duk kisan da ya zama babu ramuwa, mutum zai samu, kun gane ko, gado. Don haka shine based on ka'idan ma Imamu Malik suka tafi akan cewa a matsayinka na alƙali ko sarki, da za a kawo maka wani wanda kake gado, wanda wannan shari'a tana iya leading har ya kai zuwa ga a kashe shi ko a yi mashi wata uquba mai zafi, to abin da ya fi shine ka sauka daga wannan shari'ar. Kun gane? Saboda yana yiwa ga ɗan adam da yake in baka sauka ba, yana yiwa za a iya samun mashi wani ɗan lallagen dama ba sai an kashe shi ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idra'ul hudud bi shubuhati, ku tunkuɗe abin nan haddi in akwai wani ɗan abin nan wata ƴar kafa da zaka neman mutum uzuri. Kun gane ko jama'a ko? To kaga in yana gadon shi, kila ma yana jin haushin shi, yana son yanzu multimillionaire ne, ba zai neman mashi wannan shubuhar ba, ba zai neman mashi wannan mafaka din ba, zai kai shi zuwa ga kisa. Don haka sai ya ja ya ce bai da interest, wannan shi yafi. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya samu dace. To sai mu je hadisi na gaba. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما أحرز الوالد أو الولد فهو لعصبته من كان. Hadisin Sayyidina Umar, Allah shi kara mashi yarda, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin da duk uba ko ɗa ya tara, to na asibban shi ne duk yadda suke ko. Me ake nufi da wannan hadisi? Wannan hadisi shine a situation waya ba mutum ya mutu baya da waɗanda za su gade shi na farilla wanda shari'a ta faɗa ƙarara, kamar da muka faɗa can kwanan baya. Amma shi wannan yana da asibbai. Asibbai su ne waɗanda za su jira sai abin nan an raba gado sai a basu. To idan mutum ya mutu bai da uwa, bai da uba, babu ɗa, kun gane ko? Zai ƙila kawunnai. To a nan su za su gaje shi kawai. Su wa'yancan za su kwashe dukiya, su wa'yancan already ba su nan, kuma babu 'ya'yansu. Kun gane ko jama'a ko? Amma ga yadda ƙa'ida take a normal, ‘yan kowa na nan, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alhiqul fara'ida li ahliha, fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakar." Ku ba da gado ga waɗanda sun ka cincince shi, abin da ya yi saura sai a ba asibai. A taƙaice shine huwa li aula rajulin zakar, waɗanda za su yi asibci. Mun gane ko jama'a ko? To wannan dai ya nuna mana cewa a asibbai suna iya gadon dukiyar mutum in ya zama babu wanda zai yi gadonta. Mun gane? Kamar da muka sani cewa waɗanda ma ba asibbai ba, in kuma babu ma asibbai ɗin, a masu gadon za su iya, kamar yanzu ya mace, akwai wanda ake ce ma mutum ya haifi ya mace kawai, ita ɗaya ce a duniya. In ga masu gado, mutum yana da ya mace, nawa ne kasanta?
In baya da ɗa, rabi. Mun gane ko? Mace. To yanzu ita ɗai ce, kuma bayan ta babu uwa, babu uba, ba kowa, sai a maida mata rabi ɗin, ta yi gado da fardi na shari'a, rabi kuma na maido mata. Haka uba, ba kowa shi ma, haka ɗa shi ma, duka ana abin nan da ke shi asibi ne ma. Kun gane ko jama'a ko? Wanda kawai ba za a maida ma ba, wanda in mutum ya ɗauki hakkin shi, shine mata ko namiji. Shi kan babu alaƙa ta jini. Mutum da ya mutu bai da kowa duniya sai matar shi, ko ta mutu ba ta da kowa duniya sai mijinta. Namijin nawa ya kamata ya ɗauka? Matar shi ta mutu ba ta da kowa, ba ta haihu ba, eh? A ba rabi ba. Namiji muka ce ko? Yes, rabi wanda Malam Hassan ce. In ita ce fa, 1 over 4. To yanzu namijin za a ba shi rabi, rabin saura babu alaƙa ta jini tsakaninsu. Rabi ya za a yi da rabi? Baitul mal za a kai. Yes, ai bai da alaƙa ta jini da ita. Amma wannan waƙiyar an ce ta taɓa faruwa a lokacin Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Ya a mutum ya mutu ba abin, matar shi ta mutu ba ta da kowa duniya sai shi, aka ba shi 1 over 4. Saura nawa? Saura 3 over 4. Ba a kai baitul mali ba, Sayyidina Usman ya bashi. Abinda malamai suka ce a nan, ɗan kawunta ne shi, kuma ɗan kawunta, kada ku manta, yana gado, ko ba haka ba? Sai ya zama ya gaje ta wuri biyu. Ai mutum yana gadon mutum wuri biyu: ka aure ta a matsayin ka gaje ta a matsayin matarka, ka gaje ta kuma a matsayin, kun gane ko? To a wannan situation sai ya gaje ta gaba ɗaya. Amma in ba wannan ba, babu alaƙa ta jini, ba ɗaya kawunka ba ce, ba ɗan kawunki ba ne, ba wani gado, iyaka za a ba rabi, saura sai a kai baitul mali, saboda babu alaƙa ta jini. Can inda aka ce masu gado su gaje ka wanda babu alaƙa ta jini, su gaje ka wanda babu masu gado, su ne akwai alaƙa ta jini, sai dai ba su cikin masu gado, ba su cikin wannan dangin masu gado mutum 17, 10 maza, bakwai mata, ba su ciki. To yanzu tun da ba su ciki, da akai baitul mali, wannan su ne wa ulul arhami aula ba'dhum aula bi ba'd. Don haka sun yi cincinta fiye da kowa, sun fi sauran jama'a musulmi cincinta da kai. To don haka sai a ba su. To amma nan matarka babu alaƙa ta jini, sai ɗebe rabin, rabin miji ɗauki rabi, saura a kai baitul mali na gwamnati. Sai fa akwai alaƙa ta jini, sai ko ya dawo ya sake gadon abin nan shi wannan. To wannan kenan. Sai mu je hadisi na gaba ko? وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولاء لحمة كلحمة النسب، لا يباع ولا يوهب. Wannan hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwala'u, wala'i, wanda dalili ne wanda yake sa a yi gado, shine maulan ni'ima. Mutum ya yanta bawa, bayan ya yanta bawa bai da mai gadon shi, ko kuma wanda za su yi gado sun yi saura amma babu asibai, to sai nan wanda ya yanta bawa, saboda ni'imar da ya mai, ya mai da shi ɗa, sai ya zo ya gaje shi. Yana cikin dalilan da ke sa a yi gado. Nabi ya ce to wannan luhuma alaƙa ce, ba lahama ce ba fa, ba na laham ne ba, nama. Luhumatun irtibatun, ma'ana shi irtibat, kun gane? Wa minhu al-iltiham, mun gane ko? Malhama, duka wani ishtiqaqat ne na kalma din. Luhumatun alaƙa ce da dangantaka, Kaluhumatin nasabi, kamar alaƙa ta jini. Kamar da kasa in kana da alaƙa da mutum ta jini zaka gaje shi in kana cikin masu gado, haka shi ma duk wanda kake da ka ‘yanta za ka gaje shi in ba a yi blocking ɗinka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yuba'u, ba a saida ta. Kamar da ka san alaƙar ka da kai da ɗanka, baka cewa wani wani ka san ina da wannan ɗana ne ko, to na saida wannan alaƙa, in ya mutu ka gaje shi, yanzu ba ni zan gaje shi, ba ni kuɗi, ba ni miliyan 1. Kun gane? Wanda ba a sai da shi. To ko shi na wala'i ba ka sai da shi ka ce ka san na ‘yanta wani, don haka ba ni miliyan 1, in ya mutu kai ne mai wala'in shi. A'a, ba a gadon wannan. Wala yuhabu, ba a kyautarta. Ba ka cewa to alaƙa ta da wani na yi maka abin nan wala'in da ne, ko alaƙa ta da wani na haihuwar shi da na yi, na yi maka kyautarta, ba a kyautarta, ba abin nan. Wannan misdaƙar da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da a sayyidatina Aisha ta ‘yanta Barira bai wata, sai waɗanda ta siye su hannunsu suka ce wai su suke da wala'i, in Barira ta mutu su suke da wala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a innamal wala'u liman a'taq, haƙiƙa wala'i yana ga wanda ya yanta. La yuhabu wala la yuba'u wala yuhab, ba a sai da shi, ba a kyautar shi. Wata riwaya wala yuras, ba da ake gadon shi wani ya zo ya ce ya gaje shi. Mun gane ko? To almuhim wannan shi ke nuna cewa wala'i in mutum ya ‘yanta wani zai gaje shi, amma not other way round. Kai kuma da aka ‘yanta, in bai da kowa duniya ba za ka gaje shi ba, saboda kai yawa ni'ima ba kai ka yi mashi ba. Duk da cewa akwai ra'ayi sha zuwa da suka ce a aje a dawo, in ba wanda zai gaje shi a wannan situation din, shi wancan zai iya gadon shi, amma ba ra'ayi ne na jumhur ba. To sai mu je hadisi na ƙarshe a wannan babin na gado da mala ya kawo. وعن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفرضكم زيد، أفرضكم زيد بن ثابت. أخرجه أحمد والأربعة. Wannan hadisi a Imam Ibn Hajar ya kawo shi, ya kawo mahallin shahid ɗin da yake son ya tabbatar, duk da cewa hadisin yana da tsawo. Mun gane ko yadda hadisin yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arhamu ummati Abubakar, wanda ya fi jinƙayi na al'ummata shine Abubakar, sai na Abubakar. Wa ashadduhum fi dinillahi Umar, wanda fi su tsanani game da addinin Allah shine Umar. Wa asdaquhum haya'an Usman, in ana magana kunya, mafi jin kunyarsu shine Sayyidina Usman. Wa aqra'uhum likitabillahi Ubay ibn Ka'ab, wanda ya fi su game da karatun littafin Allah, wato ya fi su da haddada sanin abin nan shine Ubay ibn Ka'ab. Wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'adh ibn Jabal, mafi sanin su da in ana maganar sanin halal da haram to Mu'az ne. Wa afraduhum, in ana maganar sanin gado, Zaid ibn Thabit, Zaid dan Sabit. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa aminu hadhihi al-umma. Ga wata riwaya fa inna li kulli ummatin amina wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Kowace al'umma tana da wanda ake considering shine most trustworthy amin ɗinta, amintaccenta. Amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida Amir dan Jarrah. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya san qualities da siffofi da kowane a sahabin shi inda ya kware. Don haka komai ya tashi Annabi ya san inda zai sa kowane.
Dan shi ne a matsayinka na shugaba ya kamata ka gano capacity da capability na kowane wanda kake mu'amala da shi, don komai ya taso ka san inda za ka sa kowane. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙwarewa ta shugabanci. Kuma wannan shi zai sa a yi avoiding ɗin kuskure. Amma kada ya zama a saka mutum ga wuri saboda dangantakar shi, surukinka ne, ɗanka ne, wani iri ne naka, sai ya zama abubuwa su zo su lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa kowa inda ya dace don ya fahimci kowane. Ku duba Abu Dharr al-Ghifari, Annabi yana son shi ƙwarar gaske. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai shaida cewa Abu Dharr al-Ghifari babu ko samu-samu na alama ta munafici gare shi, mutum ne mai ibada, mutum ne mai gudun duniya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, wallahi inni uhibbuk, ina son ka Abu Dharr, amma ina yi maka wasiya, ina jawo hankalinka kada ka yadda ka shugabanci ko da mutum biyu ne, saboda na fahimci kana da rauni. Don haka ba magana ce ta imani ba, mun gane ko? Ko magana ce ta kowa da abin da yake iyawa. Kuma haka Allah cikin adalcin shi da hikimar shi, kowa da abin da kyautar da Allah ya mashi da ni'imar da abubuwa potentials da Allah ya saka a cikin shi. Babu wani mutum walakantacce. In ka fi wannan, wannan ya fi ka wannan sifa. Duk yadda kake ganin mutum yake, yana da wasu potentials waɗanda Allah ya bashi wanda bai ba wasu ba. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam nan da cewa hadisin wannan magana ta ƙarshe, wa aminu hadhihi umma Abu Ubaida bin al-Jarrah, shine mafi inganci, dan ya zo a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake siffanta shi da amintaccen wannan al'umma. To kuma an ce Sayyidina Umar lokacin da ya zo mutuwa, lokacin da wancan Abu Lu'lu'ul Majusi la'ainullahi alaihi ya soke shi, ya ga alamun zai mutu, ya ce da a ce Abu Ubaida yana da rai, da na ba shi khalifancin wannan al'umma, saboda shi ne amintaccen wannan al'umma. Amma baya na, ya mutu, ya rasu. Allahu akbar. Ku duba sahabbai da suke tunani, dogon tunani su ga wanda ya cancanta, ba wai son rai ba, ba wai ba ɗan shi ba, ba gwamnatin 'yan uwa da abokan arziki ba, a'a, wanda ya cancanta. To nan mahallin shahid da mala ya kawo, ya ce mafi iya gadon ku, sanin gadon ku shine Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ko da aka yi hijira na shekara 11, kuma a shi wannan Zaid ibn Thabit mutumin Madina, Khazraji ne daga kabilar Bani Najjar. Muka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina yana da shekara 11. Kun ga shi matashi ne. Kuma an ce yaƙin farko da ya fara halarta lokacin ya balaga shine yaƙin Khandaq, Gazwatul Ahzab. Ya mutu a shekara ta 45 bayan hijira. Kun ga kenan ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina yana da shekara 11. An yi hijira, hijira tana shekara 45 ga su shekara nawa kenan? Da 45 ga 11. To da su ya rasu. Kuma Zaid ibn Thabit yana cikin waɗanda suke rubuta Alƙur'ani. In Alƙur'ani ya sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran su, yana kiran shi ya rubuta Alƙur'ani. Yana cikin har wa yau waɗanda suka hardace Alƙur'ani. Mun gane ko? Mahardata Alƙur'ani, gwanayen Alƙur'ani a lokacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yana cikin malamai na sahabbai. Kun san ko cikin sahabbai akwai malamai, to yana cikin su. Ranar Tabuka shi Annabi ya ba tutat a ƙabilar shi a matsayin leader na ƙabilar shi in za abin nan. San in an zo jihadi kowa ana Annabi yana rarrabawa kowa ga leader na gaba ɗaya, kamar yadda ka san ake raba jihadi, ga wannan kwamanda, ga wannan abin nan, sannan kwamanda na gaba ɗaya. To shine kwamandan ƙabilar shi lokacin da aka yaƙin Tabuka. Mun je yaƙin Tabuka, abin da ya faru ko. Kuma kamar da muka ce shi yana da kaso mai yawa ga Alƙur'ani. Sayyidina Umar ya sau uku yana sanya shi shugaba ya riƙe Madina in an tafi jihadi. Kamar da muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba Ibn Umm Maktum, to shi ma sau uku Sayyidina Umar yana saka shi shugaba ya riƙe Madina kafin a dawo. Haka ma Sayyidina Usman. Da yawa cikin sahabbai sun ruwaito ruwayoyi da yawa. Shi malami ne, sahabban ma ke ruwaya wajen shi. Mun gane ko? A lokacin Sayyidina Umar da aka zo za a tattara Qur'ani, shi ya rubuta. A haka nan lokacin Sayyidina Usman radiyallahu anhu, a abin nan shi ya rubuta. An ka ce Sayyidina Abu Huraira lokacin da Zaid bin Thabit ya rasu ya ce malamin wannan al'umma ya mutu, ya rasu, muna roƙon Allah ya sanya Ibn Abbas ya zama mamayin shi. Allahu akbar. Kun ga according to Abu Huraira, Ibn Abbas bai kai ga Zaid ibn Thabit ba. Ne roƙon Allah ma ne yake yi Allah ya sa Ibn Abbas ya kai matsayin, ya kai me matsayin Zaid. Aka ce shi kuma Sayyidina Umar lokacin da ya mutu ya ce malamin Madina ya mutu yau. Kun gani? Don haka Zaid ibn Thabit ba ƙarami ba ne a cikin sahabbai. Za ga ruwayoyi da yawa na matashi ne a cikin sahabbai, amma ta ɓangaren ilimi ya yi fice ƙwaran gaske. Malami ne na sahabbai, yana ilimin Alƙur'ani, yana da ilimin abin nan gado. To nan Annabi ke cewa shine wanda ya abin nan, wanda ke shine mafi sanin ku game da gado. Amma mafi sani ba yana nuna mutum bai kuskure ba, kamar da malamai suka ce a wali kulli alimin kabwa, wali kulli jawadin hafwa. Mun gane ko? To akwai rawayi da yawa daga Zaid ibn Sabit, wasu ingantattu, wasu kuma da'ifai. Mun gane ko? Na rabon gado da sauran abubuwa. To kuma wannan har yau hadisi yana karantar da mu cewa in za ka nemi ilimi, ka je ka neme shi wajen wanda ya san shi. Mun gane ko? Wanda ya san shi, ba wanda bai mi ba, ba wanda bai san shi ba. Don haka kowane abu yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ina muna cewa kowane abin da mutum yake kwarewa, an fi zaton rashin kuskure. Wannan kuskure na Allah ne, dan adam kowa na kuskure, amma ka je ka samu ƙwararre a kowane fanni, ka je ka samu ƙwararre, sai an yi zaton a yi avoiding ɗin kusakurai. Wannan kenan ga abin da ya sauƙaƙa. Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji Allah ka ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukatanmu, ka kuma gafarta mana. Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar mu, ka biya mana buƙatocin mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To, based on bayanin ka barista, abin da fahimta, in ka duba wannan dace mashi shege, ila bai da na farko dai babu intention na kashe shi. Kun gane ko? Na cewa barin ce mashi shege yayi ta bakin ciki har shi mutu. Kila babu shi cikin wannan.
Babu mens rea.
Eh, yes, ba mens rea. Ko ba haka ba? To sannan kuma actus rea din bai fita ba sosai, saboda ga al'ada, mun gane ko, wannan bai cikin Abin da nan da nan zai kashe mutum. Kun gane ko? Ehen, sai dai an yi daidai da ƙarin kwana, ko mutum yana da hawan jini, ko ya kasa managing. Don kun san da yawa abubuwan na rayuwa, mutum kamar wani ana bin shi bashi, a ya zo duk ya damu, ya ce sai ka kashe kanka. Najeriya ma da take baka albashi ta zama tuhon bashi. To don me za ka damar da kanka? Ko ba haka ba? Kuma in kan mutu, kai kan mutu, ba abin da ake fasawa. Kuma wannan da kan mutu, idan yana bin ka bashi, bai yafe maka bashin nan, ka sani. To don haka kwan maka yi managing ɗin yadda za ka rayuwa abin nan naka. Kun gane? Don haka gaskiya a yanzu kaga can misali ‘ya'yan Annabi Yaƙub da suka yi abin nan nashi, suka ɗauke Annabi Yusuf, ya yi ta abin nan, ya yi har abin har suka ce mu ina ganin za ka mutu ko ya ai take. Kun gane? Yanzu kana ganin yanzu in ya mutu, su sun ka ko ɗin abin nan, za a ba su gado ko ba za a ba su? Za a ba su. Saboda ga haƙiƙani, kun gane ko? Lalle su suka yi leading da abin nan, amma ya haƙiƙani ba abin da ake cewa yana kashe mutum ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Sai dai a ƙila kuma kamar da kace haka, wannan cases akwai su jama'a, wanda ɗa zai yi abin da ya zo ya kashe uba. Ko mun samu wannan ba da daɗewa ba. Uba ya sai da gida, ya sai da gidan shi, gidan da ya ta abin nan, niyya zai koma ya samu wani ɗan gida ɗan ƙarami, sauran kuɗi ya juya. Yaro ya laɓaɓo ya kwashe kuɗi, ya yi duniya. Kuma inda ɓannan take, sai da kuɗin suka ɓata, sai da kuɗin suka ƙare, sannan uba ya gano babu su, ya ɗauka suna can aje. To nan dai bugun zuciya ya same shi. Kun gane ko? Kuma haka nan dai aka raba gado da yaron. Kun gani? Amma lalle ya kamata a yi wani abu an san abin nan, amma dai a gaskiya ban taɓa ban karance karance kull abin karatu na, ban taɓa kai ga cewa ana hana mashi gado ko wani yana cikin abubuwan da
Ko matan mutum.
Kamar ya? Yes.
Eh, shi kuma ya
Ko matan mutum kullum cikin bala'i take.
Yawwa ko.
Kun gane, in dai ba ta samai wani abu ya mutu ba. Mun gane ko? Kun gane jama'a ko? Ko kuma ta ci mai kwala ta shaƙe shi, ka wannan actus reus ɗin ya zo. Kun gane ko? To wannan sai a iza shi ko shubha an sai a hana mai gado. Amma in dan faɗa ne ake yi, sun ki zama lafiya, ya faɗi ya mutu. Kun gane ko? To dama yana da hawan jinin shi.
Akwai life story da ya faru.
Eh? An ta bashi abinci kan ta kashe shi. Wannan babu wani abu. A sosai kuwa. Ai kashe mutum ba ana nufin yanzu yanzu ya mutu ba. Kun gane ko? Dalili na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shi kamar yadda ka ba da bayani, yadda abun yake, action ne. An yi wani action wani dalilin su mutuwa. Amma dan words sun da action. To yadda lauya ya tambaya, kalmomi ne.
Yes, kalmomi Ba ta kisa.
Kalma ba ta kisa. Amma action da mutum yi.
Eh, yes.
A duk jawabin da ka ba da, duk karatun da aka yi yana nuna action ne ba. Ba wai magana ba ne.
Ba magana ne na abin nan ba sosai, wannan haka ne. Don haka ko sun faɗa, sai wannan biyu sun haɗu, actus reus da kuma mens rea, intention ɗin mutum da kuma action ɗin su haɗu su yi abin nan. Ma'am. Bismillah wannan. Wa alaikum salam.
Kamar yadda kai bayani batun likitoci, yadda ilimi ya sami mu abin To yadda ake inducing ciki.
Na'am.
To yanzu a ce mutum ya rasu, yadda ka bayyana cewa za a ajiye, ko da za a raba gado, za a ajiye na mutum biyu. Ya danganci yadda al'adar abin yake. To yanzu da ake scanning, sai a gano abin da ke ciki, sai a ce akwai kaza. Bai wa yana yi abu na, amma dai ilimi ya nuna haka. Za a iya dogara ga abin da scanning ya kawo. Misali yanzu ya Miji ya rasu da mata tana da ciki. Aka yi scanning, aka ce za a samu
Da biyu.
Ko namiji. To za a iya ɗauka wannan cewa ok, bari a tsayar da shi cewa mace ce ko kuwa mace, kamar yadda scanning ya zo da shi?
Ba za a yi ba. Dalili, kaga ko wajen abin ga na zina ba za a yadda da wannan ba. Mutum ya ce to an samu shaidu biyu, don haka bari a cika, ba a samu sauran shaidu ba, don haka a cika shi yanzu ga kyamara, live camera. Kaga ko ga law ɗinmu har yanzu electronic evidence is not yet admissible a court. Kun gane? Sai dai su zama corroborated evidence. Kun gane ko? Su electric abin. To don haka ko wannan ai akwai implication. Yana yiwa a yi scanning a ga biyu. Kun gane ko? Kuma biyu ɗin nan ba lalle ba ne su fito, yana guda ya mutu. Kun gane ko? Kuma who knows, guda ya laɓe ba a gane shi ba. Ka gane ko? Don haka dan shi ne malamai suka ce babban abin da fi shine a yi haƙuri a jira. Kun gane ko? In dai ba abin gaba na watannin da za a jira, musamman yanzu da ake ma delay ɗin gado, yana da kyau a bar delay ɗin gado da haƙoƙi suna shigowa. Akwai wani gado da je sun burge ni ƙwaran gaske wallahi jama'a. A wanda ya rasu ɗin nan ko wata ɗaya bai yi ba aka raba gadon shi, mahaifin shi ce a zo a raba gado. To haka ya kamata, saboda ana ta delay, abubuwa suna ta lalacewa, haƙoƙi suna ta shiga. Kun gani? To daga nan mutum kwan mutum ana ɗan jin ɗan wannan mutuwar ga jiki, mutum yana ganin abin nan, ana jin wannan rahama tun idon mutane ba su bai bushe ba, ya kamata a yi raba gadon nan. Amma da ana aka kwana aka tashi, abin yana fading, abin yana fading, ko da aka zuwa a raba sai ka gani wani ya fara ɗauka abin nan, mota shi da aka aje yana majin tsoro tsoron ya shiga. Kun gane ko? Yanzu har ta zama mota shi ta zuwa ofis shi wancan. Kun gane? Amma inda sauran jimamin mutuwa ɗin nan aka raba gado, za ka gani da yawa mutane za a yi tsakani da Allah. Wani can ana cikin jimamin mutuwa ɗin za a raba gado sai ce ya yafe. Amma in shekara 2, wala ba kowa zai ce ya yafe mai bashin da ya kabin shi ba. Kun gane ko? Amma suna tare da shi shekaran jiya, kai ɗazu suka rabu, to ya mutu yana jin abin da an ka zo an ka ce abin da ce wala ni dai na yafi, abokina ne, tare mun ka tashi kaza kaza. Amma yanzu an ka bari yanka shekara 2, kun gane ko? Ya ma iya yanzu rayuwa without him, ba wani yahi mai zai yi. Kun gane ko? Allah ya samu dace. To yanzu jama'a zan ba da minti 3, ɗaya, biyu, uku, shikenan ko?
Idan mutum ya yi kisa in self defense, to shi yana da diya ko?
Yana bai da, baka da diya. In mutum abin nan mutum ya kashe mutum in self defense, ba wata diya da zai biya. Kuma a mazhaba ta dukkan wannan mazhabobin guda uku zai yi gado in yana gadon shi. A mazhabar Shafi'a ne kawai ba zai yi gado ba, dan shi mazhabar Shafi'a sun ce ya ce am ne kuma babu mukhassis. Kun gane ko? Amma a self defense ma za a zo a gani wani irin power kai amfani da shi. In kai amfani da excessive power wajen self defense, ka gane ko? Yanzu mutum ne ya shigo gidanka, kai overpowering ɗin shi, ka ɗaure shi. Bayan ka ɗaure shi, ka ɗauko bindiga ka harbe shi, ai wannan ba self defense ne ba. Kun gane ko? Kashe shi ka yi. Kun gane ko? Amma kuna ta abin nan, shi harbo ka harbo, ka gane ko? Ka harbo ka noke shi, harbo shi noke, ka harbe shi, wannan shine self defense. Kun gane ko? Amma bayan ka ɗaure shi, ka overpowering ɗin shi, sannan ka ɗauko wuƙa ka caka mashi, a ba self defense ne ba.
قتل المؤذي قبل أن يقتل المنتفع.
Eh?
قتل المؤذي.
Eh, me kake yi da shi?
Kashe wanda zai kashe ka kai.
Yes, ka kashe wanda zai kashe ka abin nan. To am eh, a'a, gaskiya excessive power ba bisa haka ne ko? Ok, shine.
Ok, yanzu ni gane katala muzi qabla an, to ai katala muzi qabla an yaqtulaka, lokacin da baka samu rinjaye shi ba. In yanzu kan ka rinjaye shi, yanzu kuma ba magana kashi ba ce, hukuma za ta shigo. Amma kamar da nace, kuna harbe-harbe, kuna ji, ko kuna dambe, to wannan wajen dambe in ka buge shi ya mutu ko mi, wannan babu wani abu. Amma yanzu gashi yanzu irin an ɗaure, an zo an ɗaure ɓarawo, kun gane ko?